Shirin an kammala kaɗa ƙuri'ar yanke ƙauna kan makomar jagorancin Firaministan Birtaniya Boris Johnson a jam'iyyarsa ta Conservative. An kori ministan lafiyar Vietnam daga jam'iyya mai mulki ta kwaminisanci saboda wata makala da ta shafi kayan gwajin corona. A Najeriya, mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC sun yi watsi da maganar da shugaban jam'iyyar ya yi cewa Sanata Ahmad Lawan ne ɗan takarar maslaha.
Mu mun haɗu wa mu muka ga da cewa wannan ra'ayin ya danganta mu ra'ayin kowa, kuma da yawan wajen mu kusan 13 mun taru muka ce to mu dai tunda wannan abin haka yake, mu muna tare da abin da gwamnoni suka tsaya a kai.
Sannan hukumomin tsaro a jamhuriyar Nijar sun sanar da kashe 'yan bindiga da dama a ƙoƙarin su na kakkaɓe yankuna daga matsalolin tsaro. Za mu ji duka waɗannan rahotannin har ma da ƙarin wasu bayan Awwal Ahmad Janyau ya karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
An kammala kaɗa ƙuri'ar yanke ƙauna kan makomar jagorancin Firaministan Burtaniya Boris Johnson a jam'iyyarsa ta Conservative. An kaɗa ƙuri'ar ne a asirce, kuma yanzu haka ana jiran sakamako. A wata ganawar sirri da ya yi gabanin kaɗa ƙuri'ar, Mr. Johnson ya yi gargaɗin cewa rabuwar kai a jam'iyyar Conservative na tattare da hatsari ga gwamnatin adawa. Mr. Johnson dai yana buƙatar samun rinjaye domin ci gaba da riƙe muƙaminsa. Tsawon watanni Firaministan na fuskantar suka kan bukukuwan da ofishinsa ya gudanar lokacin kullen corona. Akwai kuma masu imanin cewa ya yi wa majalisa ƙarya game da batun. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Grossi ya yi gargaɗin cewa makonni ko watanni ne suka rage wa Iran ta kai ga samun isassun kayan da za a iya amfani da su wajen sarrafa makamin nukiliya. Mr. Grossi ya ce har yanzu Tehran bata bayar da wani gamsasshen bayani ba kan wasu sinadaran uranium da aka gano a wasu wurare uku da bata ayyana a matsayin cibiyoyin makaman nukiliya ba. Jami'an hukumar makamashin ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taro a Biyana za su yi muhawara kan wani ƙudurin Amurka da manyan ƙasashen Turai wanda ya buƙaci Iran ta ba hukumar cikakken haɗin kai.
So I hope that all that is going to happen is that as a result.
Mr. Grossi ya ce yana fatan muhawarar da wakilan hukumar za su yi ta kasance hanyar samun mafita. An dai kasa cimma matsaya a tattaunawar da ake yi da nufin sake farfaɗo yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015 wadda ta ƙunshi sassautawa Iran takunkuman da aka ƙaƙaba mata da nufin rage shirinta na nukiliya. Mambobin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya sun fara shirin zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a wani babban taro a Abuja, babban birnin ƙasar. Duk wanda ya nasara daga cikin 'yan takara 23 shi zai jagoranci jam'iyyar a babban zaɓen watan Fabrairu, inda zai fafata da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ɗan takarar babban jam'iyyar hamayya ta PDP. Sama da wakilai 700 ne ake sa ran za su kaɗa ƙuri'ar zaɓen fitar da gwani. Batun matsalar tsaro ne dai ya mamaye yaƙin neman zaɓe. Taron kuma na jam'iyyar mai mulki na zuwa kwana guda bayan wasu 'yan bindiga sun kashe mabiya ɗariƙar Katolika sama da 20 a jihar Ondo da ke kudu maso yammacin ƙasar. Jam'iyyar APC dai haɗaka ce ta manyan jam'iyyun siyasa daga arewaci da yammacin Najeriya, kuma ta yi nasarar ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar PDP a shekarar 2015. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. A Vietnam an kori ministan lafiya na ƙasar daga jam'iyya mai mulki ta kwaminisanci saboda wata badakala da ta shafi kayan gwajin cutar corona.
Nguyen Thanh Long, the health minister, is thought to have benefited from a
Wakilin BBC ya ce ana tunanin Nguyen Thanh Long ya ci gajiyar shirin da ya haifar da tsadar kayan gwajin cutar corona, inda kamfanin da ya samar da kayayyakin ya samu ribar dala miliyan 170. Ministan lafiya, wanda likita ne wanda ya taka rawa sosai a yaƙin da Vietnam ta yi da corona, an yaba masa sosai. An kuma kori magajin garin Hanoi a matsayin mamba na jam'iyyar mai mulki da ake zargi yana da hannu a badakalar. Mutanen biyu da yanzu za su fuskanci shari'a. Hukumomin Amurka sun bayar da umarnin kama wasu jiragen sama biyu mallakin hamshakin attajirin Rasha Roman Abramovich. Sun ce suna cikin takunkuman da Amurka ta ƙaƙabawa Rasha saboda mamayar da ta yi wa Ukraine.
Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta ce jiragen biyu an shigar da su ne Rasha a farkon wannan shekarar ba tare da lasisinta ba. Mr. Abramovich, wanda ya musanta yana da kusanci da shugaban Rasha Vladimir Putin, gwamnatin Burtaniya ta saka sunansa cikin mutanen da ta kakaba wa takunkumi. A watan da ya gabata ne ya sayar da ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta Chelsea kan sama da dala biliyan 4. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Awwal Ahmad Janyau. To yanzu kuma sai rahotanni. An kammala kaɗa ƙuri'ar yanke ƙauna kan makomar jagorancin Firaministan Birtaniya Boris Johnson a jam'iyyarsa ta Conservative. An kaɗa ƙuri'ar ne a asirce, kuma yanzu haka ana jiran sakamako. A wata ganawar sirri da ya yi gabanin kaɗa ƙuri'ar, Mr. Johnson ya yi gargaɗin cewa rabuwar kai a jam'iyyar Conservative na tattare da haɗari ga gwamnatin adawa. To kan wannan batu yanzu haka kai tsaye ina tare da Dr. Aliyu Musa, malami a Jami'ar Coventry da ke nan Birtaniya, wanda za mu tattauna da shi kan wannan lamari. Dakta, barka da dare.
Barkar mu dai.
To dakta, ya kake ganin wannan sakamako na ƙuri'ar wato yanke ƙauna ɗinnan da aka kaɗa wa Boris Johnson za ta kaya?
To abu na farko dai shine wannan abu ne da aka daɗe ana ta wato ta da jijiyar wuya a kai, sai kuma gashi cikin ikon Allah ana tunanin ba za a kai ga kaɗa kuri'ar yanke ƙauna ba, sai kuma gashi an kai ga yin haka ɗin. To amma shi dai Prime Minister Boris Johnson yau ɗin dai yana gani yana da yakinin cewa ba abin da zai faru, cikin ikon Allah zai fito dai ya ci gaba da jagorancin Birtaniya a matsayinsa na Prime Minister, yayin da kuma wasu irin su tsohon sakataren, wato ministan lafiya Jeremy Hunt suke gani wannan dama ce za su fidda shi, in ya so su kuma sai su karɓi jagorancin ƙasar. To abu ne dai wanda ba za a ce ga inda zai kaya ba. To sai dai in har bayan da aka gama ɗin, tunda an ce yanzu dai an gama kaɗawa, muna jira ne zuwa nan da wataƙila minti 30 za a sanar da mu abin da ya faru.
To kamar akwai dokoki da ake cewa shi Boris Johnson ya karya, kamar dokoki na kullen corona lokacin da aka sa kulle a lokacin corona. Kamar za ka yi mana ƙarin bayani kan irin dokokin da ake zarginsa da karya?
Eh, wato lokacin da aka yi wannan kulle na corona, akwai dokoki irin yadda za a ce mutane su nesanta kansu da mutanen da wanda suka kasance ba mutanen da suka saba alaƙa da su ba ne. Wato ala misali, idan mutanen nan ba mutanen gidanmu ba ne ko kuma mutanen da na saba aiki da su ba ne, bai kamata a ce ina kusa da su ba. Akwai dokoki irin waɗannan. Sai kuma akwai dokoki da suka haramta a taru a mahalli guda, wato mutane da yawa su a samu cunkoson mutane da yawa a mahalli guda a taru, irin yanayin da za a yi na bukunkuna da shauransu wanda aka haramta. Har ma masallatai da sauransu akwai dokokin da aka shimfiɗa musu. To sai ya kasance a lokacin duk wanda aka kama ya karya dokan nan, akwai haraji da ake ɗora masa wanda dole mutum aka kama shi a lokacin zai biya. Kuma an yi ta kama mutane ana yanke musu hukunci a lokacin a take su biya. To ku mutanen da ya kasance ku ne kuke da hukuncin yanke wasu, wato talakawa, wa'annan kuke zartar da hukunci akan talakawa, sai ga shi ku ne masu karya doka har da kiran a zauna a yi biki, kuna can kuna abin nan kuna holewa ku, amma kuma gashi kun hana wasu su yi. Abin da ya kasance ba a sani ba sai daga baya da aka tono aka tona asirinsu aka gano.
To dakta, bari mu koma kan batun ita wannan kada ƙuri'ar yanke ƙauna ɗin da aka yi wa Boris Johnson, kamar ƙuri'u nawa ne yake buƙata ya yi nasara?
Wato abin ba abu bane mai wuya ko kuma mai sauƙi, tunda mutum 359 ne za su kaɗa. To abin da yake adadin abin da yake buƙata shine rabin, wato misalin a 180. To ba wai lalle a 179 ne da ɗigo biyar. To tunda ba za a ce za a raba mutum rabi ba, sai aka kawai mai da shi 180.
To idan shi Boris Johnson bai yi nasara ba, kamar wane ne kake tunanin zai gaje shi?
Akwai mutane kusan huɗu ko biyar da kowanne a cikinsu yana sa rai zai iya gajen shi. Akwai na farko da an fi sa rai akan Rishi Sunak, wanda shi ainihinsa shine ministan kuɗi, wanda na farko da an fi tunanin shi zai gaje shi. To amma a kwanakin nan an yi ta samun abubuwan da ake tunanin za su zama wa shi suka kasance matsala ne ga shi kansa Rishi ɗin. Alal misali, Rishi wanda yana da takarda na izinin aiki a Amurka wanda ake kira green card, wanda abin da ya kamata ya ajiye ne tunda har ya zama ɗan ƙasar nan ne kuma minista ne a ƙasar nan, bai kamata a ce an same shi da wannan takarda ba.
Dr. Aliyu Musa, mun gode ƙwarai da gaske, malami a Jami'ar Coventry da ke nan Birtaniya. To idan muka je Najeriya ma, batu ne na takaddama a ɓangaren siyasa. Mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC sun yi watsi da maganar da shugaban jam'iyyar ya yi cewa Sanata Ahmad Lawan ne ɗan takarar maslaha. 'Yan kwamitin sun cimma matsayar cewa ba sa tare da wannan al'amari, inda suka jaddada cewa suna goyon bayan gwamnonin Arewa kan a mayar da takarar shugaban ƙasar zuwa shiyar kudu. Suleiman Muhammad Argungun shine sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC, kuma ya tsare Lawan ƙarin bayani.
To kamar da ka faɗa, eh, haka ne lalle mai girma Dattijo Abdullahi Adamu, wanda shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, mun haɗu yau a matsayin mu na membobi na uwar jam'iyya na ƙasa, kuma ya labarta mana da cewa kamar daga cikin gida, daga abin nan Bila, an yi matsaya akan Ahmed Lawal, Sanata Ahmed Lawal, wanda kuma wannan kama faɗa mana ne yake yi, ba abu ne wanda aka zube akan teburi na cewa a tattauna a ga cewa yiwuwar daidai cancanta shi ko rashin cancanta shi ba. Ya ce kuma wannan ai kamar yadda yake faɗa mana ne, demokuraɗiyya ake yi, kowa kuma yana da yancin ya faɗi albarkacin bakin shi ko kuma ya zaɓi wanda yake so in lokaci ya yi.
Ku me kuka faɗa masa da kuka ji wannan babbar magana daga bakinsa?
Eh to, abin da sa ka san magana in ka ji ta ya danganta, akwai magana da aka cewa za a yi sharhi, akwai kuma da ba za a yi sharhi ba. Amma kamar yadda na faɗa cewa labari ne yake gaya mana yake yi, ba wai kuma abu ne wanda an ka zube akan teburi don a tattauna akan shi ba. Amma duk da haka, bayan an ƙare an fita, don kusan ɗaya abin da ya tsaye da muke nan, sai kuma yan wasu abubuwa waɗanda suka shahi wannan taro da za a yi domin a ga da cewa an yi cikin tsanaki kuma an yi shi lafiya kuma an ƙare lafiya.
Yanzu wace matsaya kuka cimma akan wannan magana da shi shugaban jam'iyya ya gabatar a zaman da kuka yi?
Mu matsayin da muka yi da yawa daga ciki, duk da ke ba a zauren majalisa muka zauna ba, amma dai ba an hito ne kamar yadda faɗa da cewa ba wai an ce ajanda ne za a tattauna ba. Mu mun haɗu wa mu muka ga da cewa wannan ra'ayin ya danganta mai ra'ayin kowa, kuma da yawan wajen mu kusan 13 mun taru. Tunda wannan abin haka yake, mu muna tare da abin gwamnoni suka tsaya a kai. Don kuna iya tunawa, kowa samu labarin kwana 2 da su ce gwamnonin Arewa da sauran shugabanni kusan na ina jin mutum 14 daga cikin duk sun yi ittifaki, sun yanke hukuncin cewa shugabancin ƙasa a wannan lokaci ya kasance ya koma a kudancin Najeriya, wanda kuma har waya su ma gwamnonin da ke kudancin Najeriya su ma sun yi na'am da wannan, sun goyi bayan abin da gwamnoni suka faɗa. Mu ma muna tare da wannan layin.
Kana cewa kenan Har yanzu kuna nan akan bakar ku cewa takara ta tafi ɓangaren kudancin Najeriya kenan?
Eh, mu muna tare da wannan ra'ayi na cewa a mai da shi a kudancin Najeriya insha Allah.
Amma baka ganin kamar wannan babbar magana ce, tunda ana cewa daga fadar shugaban kasa ta fito, me zai hana ku bi a matsayin ku na kwamitin gudanarwa?
To ai mu mutane masu da'a da biyayya. A gwamnoni sun sake taro da yammacin yau, kuma su ma sun hitar da irin wannan jadawali na ga masu neman labarai irin ku na cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari mai adalci bai ce ga wanda ya ce a zaɓa ba, ma'ana ba a cimma matsayin wane ne za a tsaisuwa ba a matsayin consensus. Su ma gwamnoni dukansu sun yi bayani. Shugaban gwamnonin Arewa, gwamnan Plateau Simon Lalong, ya faɗa da cewa babu inda aka yi wannan matsaya, kuma su ma kansu sun gaya shugaban ƙasa suna nan bisa kan bakarsu na cewa shugabanci ya koma yammacin Najeriya.
To yanzu wani hali ake ciki game da wannan batun takara? Gashi ana 'yan awoyi a shiga wannan zaɓe na fidda gwani.
Eh, to dama ai siyasa har ta kawo irin wannan gaba, an saba da irin wannan. Mu ma yanzu haka gwamnonin APC dukan su za su same mu nan a matsayin mu na shugabannin jam'iyya, mu tattauna da su mu ga menene mafita kuma wace shawara za a bi na a gane cewa an rage yawan waɗanda za su yi takara kafin lokaci.
Suleiman Muhammad Argungu, sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC a Najeriya. To kan wannan mataki na jam'iyyar APC game da tsayar da ɗan takara ta hanyar maslaha, wanda tuni wato gwamnonin arewacin Najeriya suka ce ba su amince da wannan mataki ba. Abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana wannan rahoto.
A cewar wannan bayanin wanda ya motsa hazo a sararin samaniyar jam'iyyar mai mulki 'yan sa'o'i kafin ta soma zaɓen ɗan takararta na shugaban ƙasa dai, shugaban jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu ya sanar da zaɓen Sanata Ahmad Lawan ne a zaman zaɓinsa a wajen taron kwamitin gudanarwa na jam'iyyar a ɗazu. Kuma in ji rahoton, ya shaida musu cewa ya cimma wannan matsayar ne bayan yin shawara da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Jin hakan ke da wuya, sai gwamnonin jihohi 13 daga cikin 14 na Arewa waɗanda aka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta APC suka ruga zuwa fadar shugaban ƙasar domin yin wani abu mai kama da zanga-zangar nuna rashin amincewa da wannan shawarar da shugaban jam'iyyar ya yanke. Sun dai jaddada ma shugaban ƙasar matsayinsu na goyon bayan ɗan takarar shugaban ƙasar ya koma kudu, kamar yadda shugaban gwamnonin jam'iyyar ta APC Sanata Atiku Bagudu ya shaidawa manema labarai bayan fitowarsu.
Ba cewa muka ba masu ba, muna so, kuma waɗanda ke nema daga arewa suna da hakki kuma suna da cancanta kuma suna da iyawa, kuma su ma haƙuri muke ba su. Ai ba mu da ma ikon tilasta musu su janye, amma mu saboda a rage lalura da kuma abin da muke ganin yake hankalta, yake abin da zai ƙara danƙon zumunci tsakanin ɓangarori na Najeriya, shi yasa muka ba da wannan. So abin da muke faɗi cewa ba lallai cewa abin da muka faɗi bai farantawa kowa rai, amma mutum 13 cikin 14 mu ga ra'ayinmu, ba mu tilasta ba, kuma duk wanda ya ga bai yadda ba, muna kira gare shi ya yadda da abin da muka ce, amma in bai yadda ba sai dai a haɗu hili, domin mutum 23 ba za su zama 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ba, mutum ɗaya zai zama.
Jim kaɗan bayan gama ganawa da gwamnonin, shi kuma shugaban ƙasa Buhari ya fitar da tasa sanarwa inda ya ce shi bai zaɓi kowa a zaman ɗan takarar da yake goya ma baya ba. A cikin sanarwar wadda kakakinsa Malam Garba Shehu ya fitar, shugaba Buhari ya kuma ce kada a ƙaƙaba wa 'yan jam'iyyar kowane ɗan takara.
A taro da ya yi da wani na jihohin Arewa, a shugaban Muhammadu Buhari ya fito fili ya bayyana cewa bai fidda ɗan takara guda ɗaya wanda ya fifita shi akan saura ba, bai da niyyar yi haka, kuma baya sha'awar ya ga cewa jam'iyya ta nuna fin ƙarfi ta hana wasu 'yancinsu, ta ƙwace ta biyo wani. Ya faɗa cewa jam'iyya tana da membobi miliyan 47, suna da 'yanci a saurare su akan wa suke buƙatar ya shugabanci ƙasar nan bayan ya gama mulki, kuma 'yan jam'iyya suka ce suna so da shi zai yi aiki. Shugaban Muhammadu Buhari ya ba da tabbaci ga gwamnoni cewa su je su tattauna da su da jam'iyya aiki na demokradiyya wanda zai gamsar da wakilai da aka zaɓa dukkan 'yan jam'iyya, a fito da ƙwararre mai cancanta wanda ake ganin zai kai ga jam'iyya ga cin nasara a wannan zaɓe.
Sai dai abin da bai fito fili ba shine Ko shugaban ƙasar ya sauya matsaya ne daga shawarar da suka yi da shugaban jam'iyyar ta zaɓen Sanata Ahmad Lawan bayan zanga-zangar da gwamnonin jam'iyyar na Arewa suka yi, ko kuma shugaban jam'iyyar ne ya ari bakinsa tun daga farko. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 11. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku shiri daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin, an kammala kaɗa ƙuri'ar yanke ƙauna kan makomar jagorancin Prime Minister Birtaniya Boris Johnson a jam'iyyarsa ta Conservative. An kori ministan lafiyar Vietnam daga jam'iyya mai mulki ta kwaminisanci saboda wata makala da ta shafi kayan gwajin corona. A Najeriya, mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC sun yi watsi da maganar da shugaban jam'iyyar ya yi cewa Sanata Ahmad Lawan ne ɗan takarar maslaha.
Mu mun haɗu wa mu muka ga da cewa wannan ra'ayin ya danganta mu ra'ayin kowa, kuma da yawan wajen mu kusan 13 mun taru muka ce to mu dai tunda wannan abin haka yake, mu muna tare da abin da gwamnoni suka tsaya a kai.